Hanyar cin nasara na farko shine ka fara yin burin cin nasara. Idan kana son ka fahimci wannan, ka kalla yaro da yake ƙarami, da baya iya yin komai sai dai ya ta kuka. In ya ga abu a can yana son ya ɗauka, sai dai ya kuka a ɗauko mai. Amma wata rana zai ga cewa to ya kamata a ce ni ma fa na fara zuwa da kaina, saboda wani lokaci in na yi kukan bara a ɗauko min ba, kila ma bara a fahimce ni ba. Wata rana ana nan, shi da kanshi zaka ga ya fara jan ciki, ya fara jan kafa, ya fara jan kafa. To wata rana idan an fahimci cewa idan ya ja kafan zai je ya ɗauko abu, kafin ya je ɗaukowa an ɗauke. Saboda haka sai ga cewa wannan tafiyan fa bai kai ba, dole in ƙara sauri. Sai ka ga lokacin da ya fara jan kafan yana ja ne a hankali, amma nan gaba sai ga ya fara gudu. Ya zo ɗaukowa an je ɗaukewa, kafin a je ɗaukowa ya riga ya ɗauke, ya yi gudu ya je ya ɗauka. Saboda me? Buri ne ya sa shi, burin ina son in je in ɗauko wancan, burin ina son in je can, shi yasa ya fara yin rarrafe. Da babu wannan burin, sai dai ya kwana ya ce ya mutu a haka, ba zai taɓa rarrafawa ba. Sannan sai ya fahimci cewa rarrafan baya bashi yanda yake so, saboda haka ya kamata in ƙara samun hanyar da ya kamata in fara sauri. Saboda haka sai ya fahimci cewa ya kamata in fara tafiya da kafana, sai ya fara tashi. Tun yana tashi yana faɗi, wata rana zai tashi ya tsaya. Da bai gwada tashin nan ya faɗi ba, da bare taɓa tashi ba. Wata rana zai gwada takawa ya faɗi, da bai gwada wannan takawan ba, da bare taɓa tafiya ba. Saboda haka haka rayuwa yake, sai ka shirya ɗaukan kasara za ka ci nasara a rayuwar nan. Duk wanda bai shirya ɗaukan kasara ba a rayuwar nan, bai shirya cin nasara a rayuwa ba. Saboda haka burinka shine zai mai da kai abin da kake so ka zama. Kar ka damu da me mutane za su ce. Ka san me kake so ka cimma, kuma ka san inda kake so ka je.